Annabi Dawud a nan kissarsa ita ce ta farko, an jarraba shi kuma bai ci jarrabawa ba. Saboda haka ya koma ga Allah subhanahu wataala, ya nemi gafarar Allah, sai Allah ya yafe masa. To nan idan kana nazarin littattafan tafsiri, wato zaka sha al'ajabi da mamaki irin kissoshi da ake koro su a wannan wajen, waɗannan kissoshin dukkansu Isra'iliyat, kissoshi ne na Isra'iliyat, cewa Annabi Dawud ya keɓe kansa, ya killace kansa a mihrab ɗinsa, ɗakinsa na ibada, yana ta lazimi, yana ta bautar Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce to a jarraba shi a gani, tunda ya nuna yanzu shi ya koma ga Allah, Allah ya sa a gaba, to a jarraba shi. Shikenan kawai sai aka aiko masa tattabara ta gol. Ya ga tattabara ta gol tana walƙiya, ga ta nan har ɗakinsa. Ta zo ta sai ta sauka a kusa da shi, ta yadda in ya miƙa hannu zai kama ta. Shikenan sai hankalinsa ya kau daga ibadar tasa da lazumin nasa, ya koma kan wannan tattabara. Sai ya miƙa hannu zai kama ta, saboda yadda ta burge shi, ta ɗauke mai hankali. Sai ta fure, amma da ta furen ya ta ɗan matsa gaba, sai ya tashi, sai ibita, sai ta ƙara yin gaba, tana ta jansa, tana ta jansa har ta fito. Shi ma ya gashi nan ya fito. A wajen ƙoƙarin ya kama ta, ya ta hau bishiya, shi ya kama bishiya ya bita. To da ya kama bishiyar, tunda ya hau can saman bishiya, har wayon fara shi a ce bishiyar dabino ce, a ce ta giginya ce. Kaga ai duk bishiyoyi ne masu tsayi. Saboda haka yi kama ya hau duk wasu saboda waje ya samu wannan tsuntsuwa, saboda ya ga kuɗi. Saboda haka da ya hau bishiyar sai ya hangi, tun nan ka hau sama za ka hangi gidajen mutane. Sai ya hangi matar wani daga cikin sojojinsa tana wanka. Ya ganta, ya ganta, ya ganta, ce ta ashe wannan, kaga wata jarrabawar kuma ta shigo kenan. Sai idan bai taɓa ganin mace irin wannan ba. To ta gane kamar ga can mutum a sama, shi kenan ta sauke gashinta, sai ta rufe kanta da gashinta. Wannan ma ya daɗa ruɗa shi. Shikenan maza maza, dama sojan a daidai wannan lokacin ma yana can a wajen yaƙi, sai ya aike da takarda a kwamandan yaƙi cewa shi ma wannan sojan a mai da shi kwamanda, a bashi dakaru ya ce ya kai hari wani gari wanda ya tabbata in ya kai wannan harin ba zai dawo ba. Ya je kaiwa wannan hari, shikenan sai aka kashe shi. Aka kai ta gama idda, shine izo ya aure ta. To dama matansa 99, 99 ne. Saboda haka ya cike na 100 da ita. To shine bayan ya tare da amarya, kwanakin amarya sun ƙare, yana ganin burinsa ya cika a duniya, yanzu ya zo ya killace kansa zai shagala da ibada. Shine he ga mala'iku sun shigo. Shine sai suka zo sai suka mai wannan tambaya. Da suka mai wannan tambaya, yana ba da amsa, ya ce ai ya ce ma ka ba shi tinkiya ɗaya, shi ina da 99, kai taka guda ɗaya zai haɗe da tasa, ai mujarradin ma tambayar zalunci ce. Da ya gama bayani, ya gama ba da amsa, ya mala'iku suka ga idon juna, suka ce ahab. Suka ce to kaga irin ta ai. Shikenan kawai haka da zai sai neme su ya rasa su. To sai ya gane cewa wato wannan jarrabawa ce. To shine nan take ya yanki jiki ya sujada, ya koma ga Allah. Malaman Isra'iliya suka ce da yi sujada ma ya gida gogoshinsa, dinga kuka, hawaye yana zuba, yana zuba, yana malala, yadda ya jika ƙasar wajen ta jike jigib, tsirrai suka fito suka lulluɓe kansa. Duka yana sujadar bai ɗago ba.
To kaga wannan yanzu, kamar yadda Sheikh Al-Allama Muhammad Ibn Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala yake faɗi a tafsirinsa, yanzu wannan gama gari kawai wanda za a ce wannan ɗan iskan gari ne, sai a jingina masa wannan, ai ba a masa adalci. Domin ko a gama gari ba kowa ne zai iya irin wannan ba. Gama gari kawai ba kowa zai iya haka ba, sai wanda rashin sanin ya kamata sa ya kai, rashin tsoron Allah sa ya kai, shi zai wannan. Balle annabawa, to ina ismar take? Cewa da aka yi su ma'asumai ne, ina ismar take? Har a ce annabi ya zo ya yi aika-aikar da ko gama gari iyaka kenan. To wannan zai nuna muku irin cin mutuncin da Banu Isra'ilawa suke wa annabawa, irin cin mutuncin da suke wa ato mutanen da suke kashe annabawan dan sun kirkiri ƙarya a kansu ne. To wannan yana nuna irin cin zarafin annabawa da suke. To wannan kissa tana nan a cikin littattafansu, kuma akwai ma kissoshin da sun fi wa'annan muni, wanda kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala yake faɗi a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, cewa irin wa'annan kissoshin kufrun sarih, kafirci ne ma a fili. Dalili, ai warware Qur'ani ne, domin Qur'ani ya tabbatar da annabawa ma'asumai ne, Allah ya tsare su, ya katangance su, ba sa irin wannan aika-aika. To idan ka zo ka jingina musu irin wannan, ina waccan magana ta cewa su ma'asumai ne? Ka rushe ta. Don ka rushe ta kuma ka rusa me? Ka rusa zancen Allah, ka rusa magana Allah, kuma kafirci ne. To saboda haka wannan bai dace da mukamin annabin Allah. Amma abin da zai baka mamaki, yadda da yawa malaman tafsiri suka fada tarkon Banu Isra'il, suka fada tarkon Isra'iliyat, sai kaga suna ta hikaito wa'annan kissoshin. Akwai kuma wa'anda suke su kuma irin wa'annan kissoshin suke son ji. Akwai wa'anda yanzu irin wa'azuzzuka irin na da, musamman wa'azuzzuka na turmi, a cike suke da wa'annan kissoshin. Irin wannan wa'azukan da su ake sha'awar sauraro, a zo a cika, ai ta gyaɗa kai ana mamaki. Malami zo ya zauna ya shafe awa yana shanta makarya, inda ya shiga ba na yake, inda ya shiga ba na yake, ba na yake fita ba. Saboda haka i gama cin mutuncin annabin Allah ya taya tafiyarsa. To wannan cin mutunci ne ga annabin Allah. Ai duk wanda aka jingina mai wannan, to wai har wai Annabi Dawud din wai a cikin tubarsa yana cewa to Allah dai ni dai ka rufa mun asiri, wannan kissa dai ya zama 'yan baya ba za su ji ta ba, ba za a ci gaba da karanta ana ɓata mun suna ba. Aka ce masa wai to sai dai fa yayi haƙuri, suna kan ya riga ya ɓaci.